Sallah ta dan zazo ba mu da ragon layya.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke kallon wannan wasa, wato dai damba ne aka kama shi tsakanin na Dada da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Damba ne na mota wanda aka yi shi a jihar Kano. Ga Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya nasara ya bige na Dada, amma fa ya sha wuya a damban saboda na Dada ya ba da mamaki a wannan wasa. Ba a taɓa zaton hakan ma za ta faru ba a yanayin wasan da aka yi. Duk fa mai son kallon wasan ya bi mu cikin YouTube zai ga wannan wasa insha Allah. To, ga wani kuma hoto na shi ma da kuke gani, wato damba ne aka taka tsakanin Dogon Kurna wato da shi da Kada. Kada ya kasance yana sharafi a wannan yanayi, ya buge mutane da yawa. Sannan ga Dogon Kurna, Allah ya kawo shi ya dira a garin jihar Kano, sannan suka take wannan wasa da shi a filin Ado Bayero Sakwaya na jihar Kano. Wato Dogon Kurna dai ya yi nasara sosai bisa samun sa'a akan wato Kada ya yi masa mugun kisa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan kisa da ya masa, kisan nan ya ba da mamaki don Kada bai san inda kansa yake ba har aka tafi kusan tsawon awa 3 Kada bai san inda kansa yake ba. Amma kuma wannan kisa ya ba da mamaki, har juyawa ya yi ya kuma kifawa kamar yadda kuke kallo a wannan kisa. Wato Dogon Kurna shi ma dogo ne wanda ya dan ba da himma akan harkar wasan dambe a baya. Wato ga Ebola nan shi ma kuma ya shigo cikin fili, wato yana kewayawa dai bai samu wanda zai kama shi wannan wasa a buga ba a wannan fili na Ado Bayero Sakwaya a jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana rawa, ya juya ya juya nan ya juya nan. Wato Abdulrazak Ebola kenan kamar yadda kuke gani. Wato da shi Abdulrazak Ebola wato ya duro Kano a sa'a kamar yadda kuke kallo, kuma yana da abokanai daban-daban a cikin 'yan wasa wanda suke yin wannan wasa. Abdulrazak Ebola kamar yadda kuke kallo ya kasance cewa ɗan wasa wanda ya zamanto zakara a ɓangaren kudu a wannan yanayi zuwansa Kano da Allah ya sa ya dira. Abdulrazak Ebola gashi nan dai abokanai, gashi Kurana ma daga ɓangaren Jamus shi ma ya zo an yi musu hoto kamar yadda kuke gani, sakamakon wato shi Ebola a kan wannan wani guri da kuke gani. To, ga kuma wato yaro mai tashi nan shi ma dai ɗan Alimbata Isaka yana kan ɗan saurayinsa kafin ya fara ɗagowa, yana kan fara ɗagowarsa ne har aka yi masa wato wannan hoto. Wato Alimbata Isarka shine yana saurayi, gashi nan kamar yadda kuke kallo. To, kamar yadda kuka ga wannan dambe shi ma gashi nan dambe ne aka taka shi tsakanin Bahagon Sanin Kurna da shi da Bahagon Mai Maciji. Wato Bahagon Sanin Kurna ya yi matuƙar samun nasara a wannan wasa da aka taka, har ya samu ya bige Bahagon Mai Maciji a wannan wasa, amma fa an buga turmi sosai sosai kafin a yi kisa a damben. To amma ya yi nasara kamar yadda kuka gani, gashi nan shine wanda ya yi nasara ya bige Bahagon Mai Maciji a jihar Kano a filin damben Ado Bayero Sakwaya. Wannan dambe da kuke kallo na wannan tarihi da muke dan baku na 'yan dambe, idan kuka shiga cikin YouTube ɗin Musbahu Kano YouTube, insha Allah rabi za ku samu wannan wasa. Ga kuma Shagon Mada nan, shi ma dai kun san shi, kuma kun san Shagon Mada ya yi sharafi sosai. Tasowar Shagon Mada daga rashin lafiyar da ya ɗan yi ne, amma kuma fa har yanzu Shagon Mada akwai shi, saboda yana da ƙwazo, yana da himma, yana da ƙarfi a harkar wasan dambe, kuma sunansa har yanzu bai kwanta ba. Wato Shagon Mada dai da kuka sani ya yi hikima sosai, kuma yana da salo na wasan dambe iri daban-daban daban-daban daban a wannan harkar wasan dambe. To Shagon Mada kenan a filin Ado Bayero Sakwaya a jihar Kano kamar yadda kuke gani. To gani nan ni Musbahu Kano nake kawo muku wannan jawabai da bayanai na wannan wasanni da ake yi a filin jihar Kano kamar yadda kuke kallo.
Ga kuma wato Bahagon Ɗan Kanawa nan, wato shi ma sun bige wasan take wasa da shi da Bahagon Manca, ya yi nasara ya bige Bahagon Manca a filin wasa na Ado Bayero Sakwaya a jihar Kano. Shi ma gashi nan a kwance reras kamar yadda kuke kallo, ya yi nasara. To ga kuma wato Autan Ɗan Bunza, shi ma da shi da Nauyi ya yi nasara, ya sami nauyi da aka bige wannan aka taka wannan wasa, ya bige Nauyi. Nauyi shine a kwance a wannan guri kamar yadda kuke gani. Kuma abin mamaki, masu ɗaga shi ga su nan sun zo wajen mutum uku, da ƙyar suka samu suka ɗaga shi, ya cika sunan nasa Nauyi a wannan wasa. To ga fa Horo ya yi mikiya a wannan wasa da shi da marigayi wato Mai Caji, ya yi nasara ya bige Mai Caji a wannan wasa. Wato Horo sarkin dambe yana kan sharafinsa, ya bige Mai Caji kamar yadda kuke kallo. Sannan shi kuma Mai Caji shi ma gashi nan, wato daɗina da gobe saurin zuwa, wato Mai Caji shi ma ya yi nasara ya bige Horo kamar yadda kuke kallo, ba da daɗewa ba a tsakaninsu a wannan wasa da aka buga a da kuke kallo. Ga dai wasan nan dai muna ci gaba da kawo muku wannan labarurruka na wasa. Wato a Mai Caji na Mai Kasa shi ma shine ya nasara ya bige Horo. To ga Jafaru sarkin 'yan dambe, Jafaru Kura, Jafaru Kura, Jafaru Kura, Jafaru Kura, wato dai kun san cewa sarkin yaƙin kenan. To a baya baya kuma ga Mai Takasara nan shi ma wanda aka buga damben kuɗi a jihar Kebbi, shi ma wanda ya samu yana kan ɗan ganiyarsa ya yi fa ɓanna, wato Dogo Mai Takwasara kamar da kuke gani. To ga fa kuma sarkin 'yan dambe a wannan ƙarni a wannan lokaci, wato Garkuwar Cindo, Garkuwar Cindo mai taɓarya. Garkuwar Cindo da kuke gani fa a wannan lokaci fa da taɓaryar nan tasa ya zo da salo wanda ba a taɓa ganin wannan salo da ya zo da shi ba, wato shine Garkuwar Cindo da taɓarya. Wannan taɓaryar da ya fito da ita ya razana mutane da yawa, ya razana maza, wato kamar su Ali Ƙanin Bello a ciki ya samu nasara ya bibbige su a wannan yanayi. To kamar wanda kuke kallo, wato wannan Bahagon Ɗan Sama'ila shine a ƙasa a kwance, wato Shagon Dogon Gongon wani yaro shi ma ya nasara ya bige shi a wannan gidan dambe na jihar Kano kamar yadda kuke kallo. Ni ne dai naku Musbahu Kano, ku ci gaba da biyo mu a cikin channel ɗinmu, za ku dinga samun wasanni da wannan tarihin na 'yan dambe kaɗan kaɗan da muke fara sawo muku insha Allahu rabbi. To ga kuma Garkuwa nan take wasansu, wato da shi da Autan Ɗan Bunza a wannan yanayi da aka yi, shi ma gashi nan dai ku ci gaba da biyo mu, akwai wasan a cikin channel ɗin, in duk kun shiga za ku gan su insha Allah. To wannan dambe fa an yi amarya, an yi gwagwarmaya da kuke kallo a cikin wannan wasa tsakanin wato Dogon Kyallu da shi da wato Alumbata Isarka a wannan yanayi. Wato Dogon Kyallu shine ya samu ya nasara ya bige wato Alumbata Isarka, amma fa Dogon Kyallu ya sha wuya a wannan yanayi da kuke kallo a wannan wasa da aka buga. Ya yi nasara dai ya bige shi, ya bige ɗan Alumbata Isarka. To amma fa ya sha wahala a wannan dambe, dan Dogon Kyallu ba a taɓa tunanin an yi kwana biyu ana damben Dogon Kyallu zai nasara ba. To ga Garkocin da nan shi kuma, wato Garkocin da ya dawo, wato wannan dambe da ya yi mugun kisa da shi da Shagon Gwagwarwa. Wato Shagon Gwagwarwa dai shi ya fara samun nasara wato a wannan yanayi, ya fara dukan Garkuwar Cindo har ya ji masa ciwo. To Garkuwa kuma da ya fusata, tun da ya fara dukansa sai da kansa ya cake a cikin ƙasa. Wato kun ji fa sarki daban da fadawa a wannan wasa. Ku ci gaba da biyo mu, Musbahu Kano, ni ne nake kawo muku wannan ɗan tarihi na wannan wasanni. A Dogon Kyalle nan kuma ya bige Josina shi ma a jihar Kano a wannan gidan dambe na Ado Bayero Sakwaya. Wato Josina shine yayi wannan zaman, yayi zaman raƙuma kamar yadda kuke kallo a wannan yanayi, Josina da shi da Dogon Kyallu. Amma fa wannan wasa shi ma na gasa ne da aka yi shi aka gama, shi ma akwai shi a cikin dai wato YouTube ɗina. Duk mai sha'awa ya kalli wannan wasa, muna ba ku record ɗin shi ne kamar yadda kuke kallo. To ga kuma wani labari mai ƙarfi shi ma, wato wannan da kuke gani wato wanzami ne ya zo dambe, aka ce kar ya shiga, kar ya shiga, sai da ya shiga. To amma kuma da ya shiga ƙarshe ga abin da ya jawo masa dai, wanzami ya jawo ya ja an masa wato mugun kisa a wannan yanayi a cikin wannan dambe. Kuma duk mai son kallon wannan wasan dambe, insha Allahu rabi ra'ayin ɗin wasan ya shiga kan YouTube ɗin Musbahu Kano, duk zai ga wannan wasanni da ake muku wato bayani akai. To sannan ga kuma Shagon Aleka da shi da Josina, shi ma aka taka wannan wasa a filin wasa na Ado Bayero Square a jihar Kano. Ga damben nan dai da suka buga, wato dai ya yi nasara ya bige Josina shi ma a wannan yanayi. To masu kallon mu, wato dai wannan dambe da kuke gani ana ta buga shi, gashi nan kashi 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 kashi. Josina shine a kwance a gaban Shagon Aleka wanda ya yi nasara ya bige shi a wannan guri a wannan wasa da kuke gani. To ga kuma Garkuwa nan shi ma dai wanda ya kuma ƙara Josina wato a wannan wasa da aka yi. Da wannan wasa da Alƙanin Bello za a yi, amma Josina ya zo ya karɓa. Ƙarshe dan dai rarraban Josina zai ɗan sha wahala a wannan wasa, shine ya karɓa kuma gashi wato sarkin 'yan.